Assalamu alaikum, suna na Fuadu Omar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Za mu have wani quick episode na shirinmu mai suna Me ke faruwa a duniya, wato abin da ke faruwa tsakanin Israel da kuma Palestinian. Za mu yi magana kaɗan game da wannan abin nan. President Joe Biden jiya kuma ya yi bayani, ya yi wani maganan da yake yana da very revealing. Wannan maganan shi na kuma me yake so ya gaya ma mutane, domin wani ɓangaren maganan shi kamar ya confuse shugaban ƙasar mu America, kamar ya confuse. Za mu taba magana nan yanzu nan a kan wannan topic on Qibla FM. Gabani mu proceed kuma, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Let's go. Brilliant. Wato duk da kake sauraron mu, wannan episode short episode ne na wato me ke faruwa a duniya. Yau kwana 10 ke ga, kuma ce rana na 10 da aka soma fadace-fadace tsakanin wato mutanen Palestinian da kuma Israel. An tuna akwai wani ƙungiya, ko mu ce wani group, da suka je suka kai ma Israel wato hari. Da suka kai wannan harin nan, ita kuma ta ce ta rama, ta suma ramawa. To amma wasu suka ce ramawanta na ya wuce a abin da aka yi mata, bai kamata a ƙyale ta ta ci gaba da yi ba. Kuma cikin Gaza, jiya da shekaran jiya, Israel ta doki manya-manyan jiragen sama, ta rubuta wani sako kan takardunan da yake ta jefa cikin Gaza, ta ce duk wanda ka sinti wannan takarda, in kana wannan unguwan na, ka bar gidanka ka koma kudu, ka bar inda kake Northern Gaza na ka koma kudu, domin ta arewacin Gaza za su yi aiki wurin, za su shiga da sojoji ji su su yake waɗanda suka yi musu ta'addanci, kafa da kafa za su yake su. Ce sa wai duk wanda ka samu wannan sako na, ka bar gidanka, ka bar wannan guwan nan, ka koma kudu, kudancin wato Gazan nan. To mutanen da ke wannan arewacin Gazan da aka ce su bar gidajensu su koma kudun nan, estimate ya nuna kusan 1.1 million, 1.1 million people zai affect da ya kamata su koma wato kudancin Gaza. In suka koma kudancin Gaza kuma, kudancin Gaza na wurin nan ne kuma ya overpopulate, mutane aka fi yawa. Sai gashi an ce wa mutane 1 million su koma kudun nan kuma, kudun kuma ba su da ba wuta, ba ruwan da ke run kamar da dai Gaza duka abin yake shakata su koma wurin nan. Nan wasu suka ce wai Israel ba ta yi adalci ba, domin tana son ta bari situation na ya kara batawa kenan. In ba haka ba ta kaka wai wasu experts ma suka ce wai inda Israel ta bar wutan nan ta kudu, sai ta ce yan arewacin su koma kudun nan, da ya make sense, ko ta bar musu ruwa. Amma matsalan da ake da shi daga arewacin shi ake da shi daga kudu, ina amfanin ce wasu koma kudun nan, wai domin arewacin na aikin su yake? To akwai waɗanda suka ce suna gan kaman bayan sun ce musu su bar wannan arewan su koma kudun, in suka shigo ba wani aiki za su zo su yi ba. Bayan sun kare wani abin da yake ya kawo su, za su occupy wurin nan, su zauna wurin nan, su karɓi wannan kasan kuma su kare kasansu. To abin da wasu ke tsoro kenan, domin strategy bai make sense a ce ma wasu, domin yanzu ga inda waɗanda kuke son ku zo ku yake su suna arewan ma, da kun ce ma wasu su koma kudu, za ku zo ku yake wanda ke arewan, a sun ji abin da kuke faɗuwa, su ma sun koma kudun nan. Daga baya kun zo ba ka gan kowa ba, sai ku koma. Amma niyan nan bai kama da abin da za a shigo a kuma koma ba ne. Wani abu ne da yake yana look kamar za a yi shekaru kila suna zaune wurin nan, ba za su fita ba, shine Northern Gaza na. To shine abin da yake ana tsoro kari ta je ta yi da wannan pretext cewa za ta je ta rama abin da aka yi mata. Already da muke magana, mutane kusan wato dubu Uku da sama wasu estimate sun rashi rayukansu daga Gaza. Cikin Israel kuma an samu kusan 1000 da sama su kuma hakan nan. Amma na Gaza nan yana ci da sauri. Abin da ya sa hospitals, wurin da ake yi wa mutane jinya, sun ce wa an kulle musu, an kulle musu wurin jinya, ba wuta. Gashi kuma ana halbe-halben, in an zo da yara, mata da tsofin ga ba san da za yi da su ba. Sannan kuma gawayen nan da ake shigowa da su, wai yanzu motocin da ake transport nama da su aka fara sa gawayen cikin, don ba san da za a je su ba, ba wuta. Su ake kunnawa. To yanzu gasin kuma da zai keep wannan gawayen cikin motan kuma gasin an sha, ba bari supply shiga. Yanzu haka da muke magana, akwai garuka da dama, cikinsu akwai UAE, Qatar, akwai Saudi Arabia, akwai Iran, duka sun shirya aid, wato abinci, ruwa, magunguna da suke son su shiga da shi Gaza su je su ba mutanen da ke buƙata. Amma abin da ke cikin ne an hana su shiga. Israel ta hana shiga, Egypt ita kuma ta hana a shiga. Domin muka tuna ta Gaza, in ka fita Gaza kana shiga ta ɓangaren Egypt, akwai wani inda ake kan shi Rafah, Rafah crossing nan Israel da Gaza suke control wannan shiga da fitawan wurin. To Israel ta ki budewa mutane ta shigo cikin kasarta. Wato Egypt ta ki budewa mutanen Gaza su shigo. Sa'an nan kuma ɓangaren wato Gaza kuma ba shiga. To yanzu me yasa Egypt ta ce, don mun tuna tun wani shekarun baya da ya wuce 2005 da Israel ta withdraw sojojinta daga Gaza, wato wannan Gaza nan sun yi wani yarjejeniya tsakanin su da Egypt. Egypt na da very tight. In ji Egypt, Egypt ta ce wai wannan Gaza na yan ta'adda suna yawan shiga su fito, shi ta kuma tana tsoro kare a zo wasu mutanen da yake suna da ban tsoro su shigo mata kasanta. Shi sa ya kamata su keep wurin nan tight. Sun kulle wannan wurin nan ne sam tun ranar da aka fara fadan nan. To me suka ce? Wai sun buɗe wannan crossing nan, amma su kuma suna son Israel ta kuma ta yadda a shigo da kayan aidin nan. Abin da ya sa Egypt ta ce ba ta budewa kenan. She dai Israel ta amince kamar a shigo da aidin nan a zuwa ba wanda suke buƙata. In aka yaka ne ta kuma ta buɗe a gudo a shigo cikin Egypt. To da su President Biden da wasu European leaders sun yi ma Egypt magana ta yadda a buɗe wannan crossing da ya so Amerikawa da Europeans su shigo cikin Egypt nan. Egypt kuma ba ta yi wannan ba, in ji wato State Department. Wai har yanzu nan suna cikin tattaunawa tsakanin su da Egypt a buɗe wannan crossing nan. Amma Egypt kuma ta ce in ta buɗe, mutane za su fito su shigo cikin Egypt, a kuma yadda a shiga da aidin nan. Ta wuri aidin nan kuma Israel kuma ba ta yadda ba, ta ce ba ta yadda ba. A wasu dalilan da suka bayar, wani aka buɗe aka ce a fita, kila waɗanda suke son su zo su yake su daga arewacin Gazan nan, su kuma sun kasance suna cikin jama'an da za su sake rigunansu su gudu su cross border na into Egypt. To shi ne abin da ya sa suke gan kaman bai kamata su yadda a bari a mutane su fita ba, shi sun yi abin da suke so, in ji wasu cikin dalilan kenan. Amma President Joe Biden jiya cikin ƙasar mu America, akwai wani shirin da ya kiran shi 60 Minutes. An yi tattaunawa da shi, aka tambaye shi, shugaban kasa, me za ka gama Israel da za su shiga Gaza? Domin alama ya nuna kamar suka shiga wurin za su occupy wurin nan ne su zauna wurin kila wasu shekaru kamar yadda suka yi a da, shi za su je su yi nan. She shugaban kasa President Joe Biden ya ce in suka yi haka nan sun yi babban kuskure, wai huge mistake ne in suka yi wannan abin, suka je suka occupy wannan Gaza Strip. Wai huge mistake, in ji President Biden.
To wasu kuma suka ce President Biden yana munafunci. Yanzu kana ce musu in suka tafi suka yi zama wurin nan, huge mistake ne. Amma wasu na cewa kamar kai ka ba su dama su te, kuma da ka ba su dama su tafin, sai ka ba su blank check. Check ne kamar dai check ne da ake rubuta kuɗi. In za ka ba wani check, kana rubuta mishi $2,000 ko $10,000 ko $200. Amma shi Biden ya sign checking nan, she doke ba mutane Israel, amma bai sa musu adadi ba. To adadin da bai sa ba, she su suka doki pen suka rubuta adadin da za su sa kan checking nan, suka fara aiki da adadin nan. She yanzu kana cewa kamar in suka je suka occupy wurin nan, su yi babban mistake. Why not kafin ka ba su wannan checking nan, ka sa adadin nan kai wannan checking nan, ka rubuta $1,000, $2,000, sha san kamar ga inda ka supportin su ya kai, ba ka ba su blank check su tafi, she yanzu kana cewa kamar suka yi kaza sun yi huge mistake. Nan ga ka ga wasu suka ga laifin President Biden, suka ce kamar ya kasance ya yi gaggawa magana. In ba haka ba, ai ya kamata da ya kwanta da hankalin shi ko ya yi more specific tun farko, ya ce, "Hey, ga abin da aka yi muku, in kuka yi kaza kaza kun rama, ya isa." Amma ka ce ka ba su blank check nan, sun yi abin da yake ya fi ƙarfin abin da aka yi musu, koko su taba waɗanda yake ba ruwansu da sha'anin nan. Domin yanzu haka da muke magana, mafi yawancin mutanen da suke jin wuya daga cikin wannan wurin da ake fadan, wato innocent people ne. Ba ruwansu da abin da ake yi, ba ruwansu da siyasa, ba ruwansu da wani mulki, suna son zaman lafiya ne. To suke wahalan nan. Shi yasa cikin maganan nan, gaskiya da na gan Biden ya yi wannan magana, shi na ce kaman ya ba su blank check ne. Shi yanzu kuma na ce kaman ka su je too far, ka su je su yi kaza. Ban gane ba, ban gane ba. Ka aike wani ne daga Ghana, misali daga America ne ka aike wani te Ghana, ba ka gaya mishi inda za shi daga Ghana ba, amma sai ka ce mishi in ya je Ghana ya je unguwa kaza, ya yi babban kuskure. To yanzu wani unguwa kake aikan shi te? Ina kake ce te yanzu kaka ake shi wuri, ina za shi? Shi da tambayan nawo shi ne the good question na ina za shi. To yanzu ana batun taimakon ya shiga cikin wurin, domin ana buƙatar magunguna da za a ba mutane. Magani bai shiga, abinci bai shiga, an yanke ruwa, amma za ka gan ga manya-manyan trucks an yi line up, abinci da magungunan ga suna jira a shiga, ba bar sun shiga ba. Kuma duk lokacin one hour da yake ya wuce, one minute da ya wuce duka da magungunan da ruwan da abincin ba su shiga, a wani na rashin rayuwar shi, wani na rashin rayuwar shi. An yi, an yi, an yi, har yanzu nan ba yarda a buɗe wannan crossing nan ba. Yanzu dai diplomats ne da suke United States, Europe sun increase wannan pressure na kaman a buɗe wannan kofan nan na wato Rafah crossing nan daga Egypt, a bari kayan taimako ya shiga wurin nan da sauri-sauri, a bari kayan taimako ya shiga. Amma Israel ta ce ba ta yarda ba, wai ba ta yarda da wannan abin ba. A anya a buɗe a ce za shiga, amma abin da yasa ake son ta ce ta yadda sannan a shigo da kayayyakin, in ka ce ka yadda, to ana bukatan ka kiyaye anyan da za a gama mutane su bi. To she sa ne in ba ta yadda ba, baya ci an buɗe ku tafi. A'a, wannan asari ne. Shi yasa ana son ɓangarorin duka su ce sun yadda. In suka ce sun yadda, she a buɗe wani kofofin da za a bi, a gaya ma kowane kake son ka bar Gaza ga inda za ka bi ka je Egypt. Ta lokacin nan dokan United Nations international law yana kallon ka, ka kiyaye wannan anyan su nan ko ba za ka kiyaye ba. Shi yasa shine wanda suke tambaya wai me yasa ba dai budewa kawai. A shine dalili, domin yaki ake yi. Shi yasa dole ne kafin a gaya ma mutane millions ko hundreds of thousands su bi wani anya, Ya kamata an samu wani tabbas kaman in sun bi wannan hanyar nan babu abin da zai same su. Ya kamata an samu wannan tabbasin nan. To shi yasa ake jira a samu wannan, wato a samu wannan go ahead. In aka samu wannan kuma go ahead, ya buɗe. Domin da an buɗe wannan ƙofar nan, within minutes sauƙi ya zo wurin nan, domin an kawo kayayyakin abinci sosai, suna nan sun line up su shiga, amma dai ba budewa. Akwai yara, mata, tsofin mutane da kake gan an riƙa su ana circle, ana neman ina za a kai su a ba su jinya. Ba inda za a kai su, domin hospital nan ta ce mai da take aiki da shi ya kare. Ruwan da ake sha an kulle ruwan, an kulle ruwan. To shine wasu suka ce wangan ga an niyya ne a wahalar da wasu mutane, in ba haka ba ta kaka ne za je a kulle ruwa? Wasu ma sun yi misali da Russia, suka ce wai ana munafurci ciki wannan abin, domin gashi nan da Russia ta je da hari daga Ukraine, ko da yake wasu sun ga laifinta, amma wai ba ta yanke musu ruwa ba, ana shan ruwa. Akwai inda take karɓa da ta yanke ruwan, amma ba ta yi ba. Amma duk da wannan an ce wai tana muna, amma gashi nan ganga an yanke ma mutane millions ruwan sha, shi ba yi magana ba. Amma inda Russia ta yi ne yau da an yi magana a ce kaman kaza, amma duk da munana wanda aka ce Russia tana yin can, ba ta yanke ma wani wuta ba, ba ta yanke ma wani ruwa ba. Suna wuni suna sha, suna wuri ana shan ruwan. Sai sa ana gwada kaman wai wannan abin da ake ciki ya kara nuna wato double standard. Wani abu ne da mutane da dama suna fada, wai ya nuna double standard, kaman babu adalci cikin wannan abin da ake ciki. Eh, babu adalci ciki sam, domin wannan wurin nan daga Gazan wani wuri ne da yake bai da faɗi amma na da yawa, amma yana da very strategic. Mutane 2 million ke cikin wannan wurin nan, mutane 2 million ke wurin nan. Wurin na da muhimmanci ƙwarai, yana da muhimmanci domin saboda muhimmanci, don mu duba da yan Israel da yan Egypt duka, wannan Gaza yana da muhimmanci mabin dukansu, yana da muhimmanci. Kuma inda yake kuma ga Gaza ga teku, bai kamata a samu matsalan shiga da magunguna da abinci ba. Amma bangarori guda biyun ga suke control wurin nan, suke control. To wasu kuma suka ce wai Egypt ta bar wautan da take cikin, ta buɗe ƙofar nan, koda wa'anga yan Israel sun ce ba za su yarda a shigo da aid ba, wasu dai buɗe, waɗanda suke son su bar wurin su fita. Su ma sun ce a in suka buɗe, su kuma su yarda an shigo da magunguna da abinci da ruwa. Wanne za a yi yanzu? Na san wasu ku masu sauraron mu on Qibla FM kuma kuna da naku take. Shin Egypt ta buɗe, mutanen Gaza dai su dai fito cikin wurin su shigo Egypt, ko dai ta sa kan bakanta kamar dole ne sai an ya Israel kuma sun yadda kamar in suka buɗe su kuma sun bar a shigo da kayayyakin abinci da magunguna da ruwan da ake so a kawo? Su sa kan bakansu ko dai a'a? Koya domin abin da ke cikin ne, pressure da ake yi Egypt ta buɗe bodanta ya so mutanen Gaza su shigo ciki. So da yawan nan ba mutanen Gaza nan ne ya asalin mutanen Gaza ake fama su shigo ba. Mutanen ƙasashen waje kamar America, Canada, UK, Europe, Australia, wa'annan mutanen nan ne wasu citizens su sun kasance suna wurin, ya kamata su fita. Ta wannan anyan kuma za su fita. Sai sa Egypt ko na gan kamar tun da anyan da za su fita kenan, an wa'annan suka fita, to ba su da wani leverage kuma kenan, ba wani abu kuma hannunsu. Shi yasa suka masa. Shi yasa, in other words, na wasu na gan kaman good strategy ne, domin ya kamata su samu wannan agreement da ya so ya zama win-win situation, ya zama win-win situation.
If not, wai no, kasu yadda su buɗe wurin nan, domin wannan mutanen foreign nationals suna fita no ana kawo hari wannan wurin nan. To sai zama yanzu ba abin da za a buƙaci Egypt ta yi kuma yanzu, domin an fidda sauran mutane da ake buƙata su guje wannan Gazan, sun bar wurin. Yanzu mutanen Palestinians na sha ce a su kawai ne ku kulle kawai. Wai ana tsoro kama abin da za a yi kenan, which ya yi difficult a yi wannan abin, domin in aka buɗe wannan border na, yanda za mutane za su zo wurin da yawa, ba kai ka waste time kana duba wane ne za ka ce za ka reject mutanen Gazan na asali ka su cross into Egypt. Ba wani aiki ne mai sauƙi ba, zai yi very difficult, very difficult. Amma President Joe Biden, cikin maganin da ya yi, kamar da muka fara da zu, na gan double standard na cikin maganin shi. Yanzu yana cewa in za su je su zama daga Gaza sun yi babban kuskure, wai huge mistake ne, ka su je su zauna wurin nan. To yanzu kai kuma ka ba su go ahead, ka ba su blank check, ba ka rubuta adadin kai ba. Su kuma za suna rubuta adadin abin da suke son su cire cikin account, shi suke rubutawa. Shi ne domin mun tuna da aka kai wannan hari, wannan harin da aka je ma Israel, wrong hari ne, bai kamata ba a ce wai dai wani abu haka na an yi. Shi ya kawo wannan, domin wani ne yana neman ka, shi kai wani abu kankani ya bi ka wannan abin da ya yi maka abin da yake bai dace yi ba ya yi. To shi ne abin da aka ja ka yi musu nan, sai suka bi kai. Yanzu abin da ake yin daga Gaza gaskiya ba kyau. To shi Biden ya ba su check, blank check. She da aka fara wannan fadan ya fito ya yi magana, ya ce kamar yana saye bayan Israel ta kare kanta, ta doki duk mataki da ya cancance ta doki ta kare kanta. Ya yi magana na saya musu sosai. Ta wannan maganan da ya yin, su kuma manyan Israel sun ce shi suke buƙata. Wai wannan maganan nan shi suke buƙata tun da sun samu wannan. Shi Biden ya yi wannan magana ya saya musu, wai shi suke buƙata. Shi suka daga nan suka yi godiya, suka shiga aiki. Kun gani? To yanzu kuma ka zo kana cewa kamar in suka je wurin suka zauna suka occupy daga wurin nan su yi babban mistake. Shi yasa yanzu me kake so? In ba ka so wannan ne, ya ka ba su takarda wanda yake blank check ne? Ya kai wannan abin nan wurin nan? Shi Biden kuma ya yi mistake wurin nan, wurin ya yi mistake, bai yi siyasan shi wurin na ya yi rauni, bai yi lissafi da kyau ba, sam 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 sam, bai yi lissafi da kyau ba ta wannan ɓangaren nan, bai yi lissafi ba. Amma duk da wannan, wasu na fama, in ji wato State Department, su samu wani agreement ya so a buɗe anya, wani ƙofa tsakanin Egypt da 'yan Gaza, ya so mutane da suke son su cross su cross. Wai suna fama su samu wannan agreement nan. Amma wasu suka ce wai in ba domin mutanen ƙasar su na ciki ba, da ba su wannan aikin nan. Amma da yake akwai mutanen ƙasar su, mutanen Amerikawa, Canadians da Europeans, su ma sun make wani, shi sa ake faman. In ba haka ba, inda mutanen Palestine ne kawai ne, wuda bai dami kowa ba, ba wanda zai ce yana wani wato diplomat nan ba su show wani damuwa kamar a je a buɗe wurin nan a shiga, ba da za su yi wannan abin nan, wai they wouldn't have done that. Amma duk da wannan, mu dai fata muke yin a buɗe wannan wurin nan, magani da abinci, ruwan sha ya shiga, masu buƙata a taimaka musu. Shine abin da muke fata. Yanzu haka wai wani lokaci wani news ya zo a ce kamar an yada, amma shi Israel ta ce ba ta yada ba. To yanzu ana try a convincing ta ta yada da wannan, wato a buɗe wannan border ne so a shigo da aid. Wai ta yada yana da very important. In yi ta yada aka shigo da shi, to amma aid nan da za a shigo da shi, wani magana naka ce a yadda a buɗe wani a shigo da aid nan, amma magana a bar fadan nan fa, To shine magana nau ni wannan ne mafi muhimmanci a wurina, a bar fadan nan, domin an shigo da magani da abinci da ruwa shaka ci gaba da fadan nan. An ce kamar a yadda a yi fadan, amma in ka gama za a baka ruwa da magani ka sha, bai work. Shi yasa ya kamata su focus kan wannan wani agreement da za su zo back to the table su have a negotiation, su bar wannan fadan nan. Ina ce shine zai zama mafin alkhairi. Suna na Fuadu Umar. Wannan short episode ne na shirinmu Me Ke Faruwa a Duniya. Mun kawo muku more on this later. Until the next one, ina ce muku salam.